Ma da satan da an kai dama, satan da an kai dama, wallahi dama ba mu yi shi ba, ma yanzu ma za mu yi. Kuma ina so don Allah don Annabi wannan labari ya isa kunnen kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan 'yan ta'adda sun turo da saƙon barazana ga 'yan Arewa, kamar yadda yanzu haka ya kamata duk wani ɗan Najeriya da kuma ɗan Arewa ya tsaya ya saurari wannan maganar da 'yan ta'adda suka aiko da ita, kamar yadda a yanzu haka mun shiga uku, domin a yanzu haka wannan lamarin sai dai mu miƙa shi ga Allah, shi ne zai mana magani, amma shugabanni ba abin da za su iya. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan 'yan ta'adda sun aiko da wani saƙon gaggawa ga 'yan Arewa, kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon ya yi matuƙar tashan min da hankali, domin duk wanda ya tsaya ya saurari voice ɗin zai ji hankalinsa ya tashi matuƙa. Domin a yanzu haka 'yan kidnapping da muka ce muku, a yanzu haka suna nan suna kidnapping ɗin mutane kuma suna karɓar kuɗin fansa. Wasu daga ciki idan sun kidnapping ɗin mata su yi musu fyaɗe, wasu kuma su bar su haka a kawo kuɗin fansa su kashe su, su ƙi ba da su kuma su karɓi kuɗin. Wasu kuma idan aka yi sa'a za su karɓi kuɗin sannan su ba da su, amma kuma jim kaɗan za su ƙara kidnapping ɗin wani kuma a ƙara kawo musu kuɗin. Kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin ya yi wa mutane tozali a idanu, domin kuwa duk inda za ka fita kana ɗari-ɗari kada a yi kidnapping ɗinka, inda a yanzu haka kuma ka san cewa ana kwashe ɗalibai daga makaranta, kuma 'yan bindigan ne suke shigowa har cikin gari da 'yan ta'adda su yi kidnapping ɗinsu, domin sun san cewa babu wasu jami'ai da suka isa su hana su shigowa cikin gari domin makaman da suke hannunsu. Hakan ne sa a yanzu haka suka turo da wannan zazzafan saƙon zuwa ga duk wani ɗan Arewa, kamar yadda a yanzu haka hankalin 'yan Arewa ya tashi matuƙa da suka saurari wannan saƙon da 'yan ta'adda suka aiko. A yanzu haka mai sauraro, 'yan ta'addan sun bayyana cewa ba ma su fara a satan mutane ba, yanzu suka fara, kamar yadda a yanzu haka sun bayyana cewa su yanzu haka sun bar cikin gari har abada, sun koma cikin daji su ci gaba da rayuwarsu. Daji shine ubansu, shine ubansu, kamar yadda a yanzu haka sun bayyana cewa ko nawa za a ba su ba za su daina wannan kidnapping ɗin ba. Kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin yana nema ya fi ƙarfin gwamnati, domin a yanzu haka 'yan Arewa sun fito suna zanga-zanga a kan lamarin, haka zalika sun fito suna kuka a kan irin abubuwan da yake faruwa a Najeriya ɗin, kamar yadda a yanzu haka su ma gwamnatin sun yi sun yi amma sun kasa gano bakin zaren da za a gyara wannan lamarin. Hakan ne sa a yanzu haka kowanne ɗan Najeriya yake fargaba, wasu kuma suna bayyana cewa da laifin shugabannin irin waɗannan abubuwan suke faruwa, domin kuwa ai an san dajin da suke, a je a farmake su mana, domin kuwa in dai aka ɗebi dakaru za su iya gamawa da su, waɗanda idan aka nufi dajin nan da nan za a gama da su, kawai dai haɗin baki ne, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna bayyana hakan. Wasu kuma da yawa a yanzu haka suna bayyana cewa babu wani haɗin baki, domin kuwa da haɗin baki ne dole asirin wasu daga ciki zai tonu. A yanzu haka 'yan Arewa suna kuka akan abin da yake faruwa, kuma wannan saƙon da 'yan ta'adda suka aiko ya yi matuƙar tasharwa da kowa hankali, inda a yanzu haka wannan lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin Allah ne zai kawo mana mafita akan wannan abin da yake faruwa. To mai sauraro, Mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka akan wannan abin da ya faru da kuma saƙon da 'yan ta'adda suka aiko. Kai me za ka iya cewa akan lamarin? To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.